Assalamu alaikum. Barkan ku da zuwa tasha ta mu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk sabon ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan nan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna muku hanyoyi waɗanda ake bi domin kai withdrawing a cikin wannan miner ɗin, wato wannan Bitcoin miner ɗin. So hanyoyin za ka ga cewa hanyoyi ne kusan in ce kamar kala guda biyu ne, ko kuma in ce kala uku ne, wanda wa'annan hanyoyin dukansu babu yadda za a yi ka cire wani abu daga cikin wannan miner ɗin ba tare da ka bi wa'annan hanyoyin ba. Wanda duka kuma wa'annan hanyoyin hanyoyi ne masu sauƙi, sai dai kowanne daga cikinsu tana da buƙatar mutum ya kasance ya tsaya yi ta da kyau, sannan kuma tana da buƙatar mutum ya kasance ya tsaya ya haƙuri. Duk wanda ya san cewa ana mining, shi mining abu ne wanda zaka zo kai haƙuri, tunda ba a ce dole sai ka sanya naira ka ba. Zaka iya kai haƙuri abin da zaka sanya nairan ka, so zaka iya kai haƙuri kuma zaka iya ka same shi ba tare da ka sanya komai ba. So a cikin wannan bidiyon zan nuna muku cewa idan ma kana so ka sanya kuɗin ne domin kai sauri ka cire, za mu gwada maka yadda zaka sanya. Idan kuma zaka iya kai haƙuri ne ka ci gaba da mining ɗinka har ya kai iya adadin da ake da buƙatar ka cire, so insha Allah cikin wannan bidiyon shi ma za mu muku bayani dalla dalla domin kowa ya fahimta, sannan kuma kowa ya gane. Kamar yadda kuka sani dai cewa shi mining abu ne wanda zaka tsaya kai haƙuri ka ci gaba da yi har iya tsawon lokacin da wannan abun ya kai ka'idar ga yadda zaka iya ka cire. To alhamdulillah, shi daga cikin wannan miner ɗin ma da yake akwai daidai iya adadin da wanda aka sanya zaka iya ka cire ɗin. So kun ga wannan shi abu ne mai kyau, ba kamar irin a ce irin Pi Network ba da sauran wasu mining wanda zaka kai baka san iya yaushe ne zaka cire su ba, wanda su kaɗai masu abun suke amfana. Amma shi wannan an riga an baka cewa ga shi idan ka kai kaza zaka iya ka cire domin ka je ka amfana kai ma da shi. So da yake ni na riga na maida na wannan wurin in dollars, in US dollar. So yanzu kamar alal misali a ce ina da 4.83 US dollar. So a gaskiya ba za ka iya ka cire wannan 4.3 din ba. Dalilin kuma da yasa ba za mu iya cirewa ba, saboda muna hash rate 1. So a tsarin ita wannan miner din, dole sai kana hash rate 4.10 sannan za ka iya ka cire wannan abin da ka tara a nan ciki. So idan kana so kai ma ka canja naka ya koma kamar dala, za ka zo ka taɓa wannan wurin, gashi nan wurin inda za ka ga an rubuta USD. So in ka taɓa shi kamar haka, za ka ga cewa ga sunan wurin kuɗaɗe abin nan ne kala kala, duk wanda kake so za ka iya ka maida shi. Wannan Bitcoin ne, USD, euro, ga wannan GBP, ga INR, ga RUF. So dukan sunan kowane ka taɓa kawai kuɗin zai koma irin na wannan abin nan ne da ka taɓa. So dukan su yanzu wannan ba wai shi ba ne ba za mu yi dama, ina so dai nuna muku cewa dan wani zai ga cewa ni nawa yana US USD, shi kuma nashi yana kan Bitcoin. So idan kana so kai ma ka mai da naka, abin da zaka yi kenan. So da farko abin da zaka yi in dai kana so ka cire kuɗinka daga cikin wannan wurin, kai tsaye abin da zaka yi, dama kowa ya san cewa akwai minimum withdrawal wanda suke so sai ya kai kusan 5 point something BTC sannan zaka iya ka cire. So yanzu kun gani, yanzu kamar alal misali a ce nawa ya riga ya kai daidai cirewa, saboda ina da 8 point, ina da kusan 8.424, wanda kuma dama suna da buƙatar ya kasance 5 point something ne. So ni ina da 4. So yanzu idan ina so in cire kai tsaye, ai kowa ya san cewa zan zo nan wurin ne in zo in ce zan yi withdrawal. So kamar yadda kuke gani anan, za ka ga cewa idan wani za ka ga ya riga ya gama registration, dole za ka taɓa wannan. In ka taɓa nan, za ka zo ka sanya abu nan ɗinka, wato wallet address ɗinka. Alal misali ina taɓa shi kamar haka, update. So na taɓa shi kamar haka, update, zai buɗe min inda zan gyara password ɗina, sannan kuma in kawo wallet address ita ta BM ta BTC in sanya. So yanzu alal misali kamar yadda kuke gani ya fito ni, so zan sake komawa domin in gwada muku dalla dalla, sannan kuma in gwada muku wa'annan hanyoyi ne wanda ake bi idan mutum yana so ya withdrawal. So kai tsaye yanzu kawai ina danna update ɗin nan. So za mu ɗan jira shi ya buɗe mu gani. So kun ga da ya buɗe maka haka, za ka ga cewa ga sunan wurin. So idan baka sanya abun nan ɗinka ba, wallet address ɗinka na Bitcoin, sai ka je ka ɗauko wallet address ɗinka, gashi nan wurin, ni na riga na sanya nawa. Kai ma za ka je ka shiga cikin ko Binance ko kuma ka je cikin Trust Wallet, sai ka buɗe Trust Wallet ɗinka, sai ka kunna kan BTC, wato Bitcoin. Da ka danna kan Bitcoin, sai ka danna receipt, sai ka ɗauko wallet address ɗinka, sai ka zo ka sa shi a wannan wurin nan ɗin nan. Da ka yi pasting ɗin shi kawai, sai ka zo ka danna wannan wurin save. So da ka danna save, insha Allah zai yi saving, wato ka riga ka yi adding abin nan ɗinka kenan. Nan ƙasa ɗin nan kada ka taɓa shi, ba ruwanka da shi. Kai dai kawai ka zo ka adding wannan, kai saving da komai da komai. So da zaran ka yi adding, ka yi saving da komai da komai, kai tsaye kawai abin da za ka yi, sai ka taɓa wannan wurin inda ga an rubuta menu. In ka taɓa shi kamar haka, so ka taɓa shi kamar haka, za ka ga nan wurin an rubuta maka transfer BTC. So idan ka taɓa transfer BTC kamar haka, shi ma za ka ɗan bashi lokaci, zai buɗe kamar nan wurin kenan. Za ga cewa nan ya rubuta maka total payout. Nan duk wanda ka taɓa yin withdrawal ne shine zai nuna maka nan wurin. Idan kuma ka taho nan wurin, za ka ga cewa wannan abin da ke gare ka ne, withdrawable amount.
Wannan shine abin da kuma zaka iya ka cire shi. Ga yanan kana da kusan, gashi kana da kusan, ko kuma in ce ina da kusan 842 842 8424. So sannan kuma za ka ga cewa haka nan ƙasa ga minimum withdrawal abin da ake so 5790. So kaga wato kenan nawa ya zo har ya wuce withdrawal. Nan wurin kuma za ka ga cewa wallet address ɗinka ce wacce kai adding, wacce muka yi adding yanzu nan. So a nan wurin za ka ga da ka taɓa wannan wurin, za ka san kamar alal misali in ce to ina so in tura domin in yi transfer ɗin shi ya tashi daga nan ciki ya je cikin wallet address ita wanda har zan iya cirewa in siyar. So kai tsaye kawai in ka taɓa nan wurin. So na san matsalan da mutane ke fuskanta shine dama da ka taɓa zai kawo maka wannan rubutun, gashi nan wurin zai ce "Acquire at least 4.410 THS". So wannan wurin abin da suke nihi shine lalle lalle dole ba za ka iya withdrawal ba har sai ka zo, zan koma home page yanzu, har sai ka zo, bari ya buɗe. So kun ga in kuka lura a nan wurin za ku ga cewa gashi nan ina amfani da hash rate 1.0 ko kuma in ce 1.1, wanda shine irin kamar a ce saurin mining dina. So ana nufin cewa ba za ka iya cire wannan kuɗin ba har sai ya kasance kana da wannan wurin saurin mining din ya kasance ya kai 4.10, wato saurin mining ɗinka kaga yana gudu sosai kenan. Idan za ku tuna kamar CryptoTab Browser, ita ma za ku ga cewa tana da booster, wanda kuma za ka ga cewa booster ita ke ƙara mata sauri. To shi ma wannan abun da suke nufi, idan ka saye shi zai ƙara ma mining ɗinka sauri, sannan kuma zai baka damar kamar kai activating account ɗinka ne, za ka iya kai withdrawing ɗin abin da ka sanya. So yanzu zan je ƙasa zan gwada muku cewa yaya wannan abin yake shi. So idan ka taho nan ƙasa gaba ɗaya, za ka ga cewa gashi nan "Calculate future mining". In ka taho nan ƙasa za ka ga cewa wannan abin, kun ga abin da suke nufi da hash rate ɗin nan, ga ta nan wurin 4.10, wato ita ce minimum wacce zaka iya ka siya, zaka iya ka saye ta 4.10. Sannan wannan 4.10 din kuma zaka ga cewa to nawa take. Zan maida shi in dollars domin in muku calculating ku ga yadda take. So alal misali yanzu na gana maida shi in dollar nan wurin. So za ga cewa idan kana so ka siyi wannan 4 point something din, alal misali yanzu za mu taɓa nan wurin, sorry, bari in yi refreshing domin shine zai canja ya koma kan dollar din, sai maku misali domin da kirgan dollar din zai fi mutane su gane bisa ga BTC din. So yanzu da ka taho nan ƙasa, za ga cewa gashi a nan wurin, za ka ga wannan hash rate din ita za ka iya sayan ta ne kawai ƙaramin hash rate din, wato ita ce 10.4.10, unit price ɗinta ita ce $5.60. So wannan wurin da kake gani shine ga yanan wurin tana kan $23.06. Kaka ga $23.06, kaga kusan naira 10,000 da wani abu ne. So kaga ba dole sai ka siya ba, kuma zaka iya kai haƙuri ka ci gaba da tara wannan mining din naka da kake yi, wannan mining din naka da kake yi, wannan ɗin nan, wannan mining ɗin nan naka, zaka iya kai haƙuri ka ci gaba tarawa har ka tara kusan 23 ko ka tara 25. Kana tara 25 sai ka sai ita wannan booster din ta 23, kaga kai activating account ɗinka. Ita kuma wannan 2 da ta rage taka sai ka bashi ka ci gaba da mining ɗinka ko kuma ka cire ta, saboda kana siyan wannan zai cire. So kaga zaka iya kai wannan, ba wai dole sai ka sanya kuɗin ka ba. Idan kai haƙuri ya kasance kamar irin a ce wata ɗaya ko kuma wata ɗaya da wani abu, kaga zaka iya ka tara wannan, tunda yanzu a cikin sati ɗaya kana tara kamar a ce kimanin dala 5. So kaga zaka ga cewa a wata zaka tara kusan kenan dala kusan 25 kenan. So kaga ya isa ka zo ka siya wancan da dala 23, sauran dalolin da ka rage kuma zaka iya kai withdrawal ɗin abinka. Da zaran ka activating na wannan, so zaka iya kawai ka zo ka ci gaba da abinka. Idan kuma kaga cewa kai kana so kai activating ne da wuri, to lalle lalle kana so kai withdrawing, ka rinka withdrawing kuma ka rinka saurin samun wannan Bitcoin din, so sai dai ka sanya wannan $23.06 dala din. To da ka sanya ta kawai abin ɗinka zai yi activating insha Allah. Sannan kuma hanya ta uku wacce zaka iya ka samu wannan ka zo kai withdrawing, to sai dai idan ka gayyaci mutanen da ke ƙarƙashin ka, su sun zo sun yi upgrading, wato su sun sayi wannan 4.10 din. To idan suna ka saya, akwai rebate din da za a baka, wanda wannan rebate din zaka iya kila har ka zo ka tara wannan dala 23 din. Da zaran ka tara dala 23 din kuma sai ka zo ka saya. So wa'annan su ne hanyoyi kadai wa'anda za ka iya ka samu ka sayi wannan abu din, har ka zo kuma ka zo ka sayi wannan abu din, har ka zo ka samu kai withdrawal da sauransu. So yanzu alal misali a ce kai kana so ka siya, ya za ka siya? Kai tsaye kai za ka zo ka taɓa wannan wurin inda ka gani nan ɗin nan, gashi nan wurin menu. Da ka taɓa shi kamar haka, kawai sai ka zo wannan wurin inda aka rubuta upgrade, upgrade. Da ka taɓa shi za ka zo wani wurin da aka rubuta upgrade, sai ka taɓa shi kamar haka. To da ka taɓa shi za ka ɗan bashi lokaci, yana tafi yawan fidda ne, ba san me yasa ba. To da ka taɓa shi za ka ɗan bashi lokaci, dole sai na sake koma Idan ka taɓa upgrade kamar haka, za ka ga cewa gashi nan wurin ya buɗe maka upgrade hardware. So a nan wurin za ka zo ka duba haka, shin wanne ne kake so kai upgrading kai? Kun ga wannan shine na farko wanda na gama muku example, gashi nan wurin, wanda in kana so za ka siya da BTC. So za su baka wallet address. Wannan shine wallet address ɗinsu. Za ka je ka tura Bitcoin wanda ya kai darajar wannan dala 23 ɗin da ɗigo 10, wanda za ka gashi nan wurin, za ka gashi nan shine wanda ya kai Bitcoin ya kai darajar 0.0040350. So wannan shine wanda za ka iya ka siya. Kan ganin wurin kuma sun ce gashi nan wurin buy via chain mine. Kaga wato wanda ka tara a nan ciki za ka iya ka sai abin ka da shi. So kaga za ka iya kai haƙuri ka ci tarawa da Allah ya sa ka tara suka kai yawan wannan kuɗin. So kai tsaye da ka danna wannan wurin inda ka gashi, za ku ga cewa sun sa "You can buy new hardware power directly with your mining Bitcoin. This method is faster and you will be charged directly to your claim." So kaga wannan method din shi ya fi sauri ma. Da zaran a ce ka tara Bitcoin ɗin ka kai wannan 0.0008, wannan shine wannan nawa ne kenan. So da Allah ya sa ya kai wannan 0.00040350, so kai tsaye ina taɓa wannan send ɗin, kawai za su yi converting ɗin shi, za su sanya min wannan booster ɗin, zan sanya min ita. So da samun sama ita kuma, duk abin da tara daga nan wurin zan ci gaba da cire abuna. So kun ga wannan ba wai mining ba ne wanda zaka ce wai abu ne wanda zaka yi ta wahala ba za ka samu ba ko kuma za ka cire ba, domin idan a ce wai za su kama su ne ko wani abu, ba za su ce ka siya da kuma abin da ka tara ba. Kuma ku sani cewa kamar Crypto Tab Browser, ita ma za ka iya ka siya booster da abin da ka tara. So kun ga wannan shi ma kusan ya danganci irin haka. So insha Allah anan za mu tsaya a wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora.